Dan uwa, kada ka manta, YouTube channel ɗinmu Ibrahim Isa Abu TV, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
Kamar yadda muka same su. Idan mun soma da labaranmu dangane da ajandar shugaban kasa, inda a ranar jiya ne shugaban kasa, shugaban jamhuriya, Janar Abdulrahman Tchiani ya karɓi wata ganawa a fadarsa. Shugaban kasa ya gana ne da wata tawaga ta shugabannin kamfanoni na gida da ma na waje ƙarƙashin jagorancin minista da ke kula da makamashi, Farfesa Hawa Ahmadu na wannan kasa ta ta Nijar. Biyo bayan wato kammala rangadin da wannan tawaga suka yi a ƙasar Mali, Burkina Faso, Chadi da kuma ƙasar Togo, bisa kan umarnin shugaban kasa, shugaban jamhuriya, musamman ma na ganin cewa sun gana da magabata na yankin na yadda za a bunƙasa tattalin arziki na fannin gawayi, musamman ma na yankin Sakadamna. Wannan ne yasa wannan tawagar bayan kammala rangadin suka zo a fadar shugaban kasa domin masa bahasi kan abubuwan da suka shaida ma idanunsu. A hirarta da manema labarai, ministar ke kula da makamashi, Farfesa Hawa Ahmadu, ta bayyana cewa ya zama tilas a gare su da su zo su yi ma shugaban kasa cikakken bayani kan rahoton sakamakon wato wannan rangadin nasu. Kuma suna fatan ganin cewa yayin wannan aikin da suka sama gaba, kwalliya za ta biya kuɗin sabulu. Kuma sun bayyana jin daɗin su da gamsar su kai yadda shugaban kasa, shugaban jamhuriya, Janar Abdulrahman Tchiani ya tarbe su hannu biyu tare da fahimtar su kan wannan aiki da suka je na kawo ci gaba a wannan kasa ta mu ta Nijar. Daga nasu waje, ƙungiyar kwadago da ke rajin kare haƙƙin ma'aikata da ke aikin wato haƙo da ma'adinai, musamman ma na yankin Samira, a ranar yau ina ne suka gudanar da wani zaman taro na manema labarai, wanda a cikinsa suka fitar da sanarwa na nuna jin daɗin su da godiya kan gwamnatin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, Janar Abdulrahman Tchiani, kan kudirin da gwamnati ta ɗauka na mayar da kamfanin, ko kuma in ce ma'aikatar Samira, mallakar gwamnati. Ma'aikatan sun bayyana cewa wannan abun alasan barka ne, kuma sun gode, kuma suna fatan ganin cewa wannan mallakar da gwamnati ta yi ma wannan ma'aikata ta Samira, kwalliya za ta biya kuɗin sabulu, inda suka bayyana cewa hannun da suke a da hannu ne da ya gallaza musu, bai cika alkawarin da ko guda ya ɗauka musu ba. Amma a hali yanzu da wannan kamfani ya dawo a hannun gwamnati, suna kyautata zaton haƙarsu ta cimma ruwa, a kamar yadda ɗaya daga cikinsu ya yi ƙarin bayani gaban manema labarai.
Mun kirawo jama'a ne don kawo godiyanmu zuwa ga wannan nationalisation da gouvernement suka yi. Daga farko muna gaisuwa, muna kan gaisuwanmu zuwa ga shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani da ƙwato muna wannan kamfani na Samira da aka yi. Tun shekara 6 da suka wuce baya, Samira tana cikin wani kamfani wanda aka ce ma Makinel. Makinel ya ɗauki alƙawura da dama wadda ya kamata a ce ya cika don saboda bunƙasa Samira. Amma har yanzu abin ya sutura, bai riƙe alƙawari ko guda ba. Bai riƙe alƙawari ko guda ba. Mutane suna cikin kunci, babu biya cikin lokaci, babu biyan caisse, sannan kuma redevance minière wannan kuma bai nan ga biyan shi Makinel. To a taƙaice dai, Makinel duk alƙawarin da ɗauka ma gwamnati tun shekara ta 2019 ko guda bai cika ba. Sannan kuma da su sous-traitants, masu kwantaragi cikin kamfanin ma, su ma bai kula ba da su. Sannan ya zo ya yi licenciement, an kai licenciement, banci an samu chômage technique, an kai licenciement ta mutum 116. Mutum 116, yau shekara guda kenan, cikin août kenan 2024 an kai shi wannan licenciement M 106, pardon, 106, voilà. Kenan daga farko muna gaisuwa ga shugaban ƙasa da wanga nationalisation da an kai na SML. Na biyu kuma muna gaishe da gwamnatin CNSP. Na uku muna gaisa ministre des Mines, shi ma ya kawo nashi ƙoƙari, jan ƙoƙari wajen kawo wajen nationalisation na SML wannan. Sannan daga ƙarshe muna ban gaisuwa ga direction mu, ita ma ta kawo nata jan ƙoƙari na cewa na wajen kawo wajen nationalisation wannan.
To da fatan Allah zai kama ma gwamnati akan wannan aniya na mayar da wannan kamfanin na Samira mallakarsa. Idan mun je a jihar Maradi, inda daga nashi waje gwamnan jihar Maradi, kwantarola na 'yan sanda Isuhu Mamma, ya jagoranci sayar da cimaka a cikin farashi mai rahusa Da kuma bayar da shi kyauta ruwan Allah zuwa ga 'yan raba naka wadata mu da ke cikin halin kakani kai. Wannan kuma na daga cikin shirin gwamnatin shugaban kasa, shugaban jamhuriya Janar Abdulrahman Tchiani, da ya ɗauki aniyar ganin cewa zai tallafa ma al'umma na wato birni da ƙauye, musamman ma a wannan yanayin da ake ciki. Abokan aikin mu na jihar Maradi, Usaini na Bako da Alhaji Nasiru na Kakale, su aiko mana da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Bisa umarnin shugaban ƙasa Janar Darme Abdulrahman Tchiani, wanda ke adawa da tsadar abinci da kuma galabaitar al'ummar ƙasarsa, aka ƙaddamar da gagarumin shiri na sai da abinci a farashi mai rahusa ga al'umma, sannan da bayar da shi ga masu ƙaramin ƙarfi domin su ci gaba da rayuwa kamun cimma sabon abincin da suka noma a cikin gonakinsu. Gwamnan jihar Maradi, Kwantar Sanda Isu Mamman ne ya ƙaddamar da wannan aiki a shiya ta uku ta birnin Maradi, wanda za a gudanar da shi a faɗin jihar Maradi baki ɗaya. A tsakanin hatsi, dawa da masara, ton 710 ne da kuma ton 3,660 na shinkafa za a sayarwa a nan ƙasar Maradi, yayin da wasu al'umma za su amfana da shi kyauta ruwan Allah a bisa garaɓasar da shugaban ƙasa Janar Rami Arfan Tchiani ya bayar ga al'ummar ƙasar shi ta Nijar. Wannan kuwa yana cikin manufar shugaban ƙasa wanda ya nuna tun da kaka, inda ya hana wake da hatsi hita, ya kuma ba da kuɗaɗe domin a saye shi adana a ɗakin adana abinci na ƙasa OBBN. Yayin da ke ƙaddamar da wannan aiki na musamman na kawo sauƙin rayuwa ga al'umma bisa umarnin shugaban ƙasa, gwamnan jihar Maradi, Kwantar Sanda Isu Mamman, ya bayyana manufofin hukumomin refondation na jagorancin CNSP na ganin an kawo sauƙin rayuwa ga al'ummar ƙasar nan tamu ta Nijar baki ɗaya.
Tun shekarun ga tsari ne banmu da na kare abincinmu da kanmu. Sai mu noma, wasu zo su saye, idan a kwana 2, wata ɗaya, biyu, a zo a madon hatsin namu mu saye shi a tsada. To alhamdulillah, wannan alƙawarin da ka ɗauka Allah ya cika shi, saboda bana hatsi ina zaton a yau buhun hatsi a jihar Maradi ba inda wuce jaka 23. Alhali ko ga kaka ƙasa mun saye shi a jaka 25 kakar bara. Gwamnati ta saye shi a jaka 25. Ina ga ma jama'a wannan hikima ta gwamnati, a sayi buhu a gare ka jaka 25, a ajiye shi, a kula da shi, a tsaya a yi wata uku huɗu baya a sayar ma shi a jaka 13. Wannan sai ƙasa, sai gwamnati. To yau ga shi kat mun gama 'yan uwanmu talakawan jihar Maradi, ku sayar ma gwamnatin ƙasarmu abincin nan da muka yi. Bara an yi shi, alhamdulillah. Hatsin aka saye aka ajiye, dawal aka saye, shinkafa aka yi odar ta aka kawo aka ajiye a ofishin OPVN. Yau ga shi za a cika alƙawarin na sayar da shi a sayar masu ƙaramin ƙarfi buhun hatsi a jaka 13, na shinkafa a jaka 11. Aka ce aka yi wata hikima ta kilo 5 na shinkafa a jaka 2 da dala 40. Kenan idan ka zo jaka 2 da dala 40 kana da kilo 5, malam ko mallama, sai a ɗan kwana 2 uku ana biyan buƙata ta iyali.
Wannan nuna yadda hukumomin refondation suke tsaye daka domin kare al'ummarsu, sannan da samun abinci da kyakkyawar rayuwa a cikin al'ummar tamu ta Nijar baki ɗaya.
Idan mun dawo nan babban birnin Yamai, inda a ranar yau ina ne gwamnan jihar birnin Yamai, Janar Asuman Abdu Haruna, tare da wata muhimmiyar tawagar da ke dafa masa baya suka kasance a kwalejin Maryama da ke nan babban birnin Yamai. Wannan kuma domin kaddamar da zana jarrabawar neman shiga wannan makaranta ta kwalejin Maryama zuwa ga yara, musamman ma yaran da gwamnati ta ɗauki nauyin karatunsu a cikin wannan makaranta da take makarantar biya. Akan haka ne gwamna ya je domin jagorantar wannan jarrabawa, kuma ya yi fata zuwa ga wayannan yaran da kowanne ya Ganin cewa ya mai da gaba don sanin abin da ya kawo shi, duba da ɗaukar nauyin su ne aka yi a cikin wannan makaranta, duk da cewa makaranta ce ta biya. Abokan aikin mu sun yi hira da ɗaya daga cikin shugabannin wannan makarantar, ya fayyace dala-dala kan mahimmancin wannan jarrabawa da ma mahimmancin ita wannan makarantar ta Collège Maryama. Ga abin da yake cewa.
Mun zo nan ne kuma da yake kowace shekara Maryama suna tsara wanga jarabawa. Élèves da yawa suke zuwa su yi inscrire, dukansu mata ne. To amma da yake ba kowa ba ne zai samu, an sani duk wanda ya yi wannan jarabawa lalle ya iya ne. To amma ba kowa ba ne zai samu. To mun zo nan ne lancement, mun ga gouverneur, vraiment Maryama sun yi ƙoƙari ƙwarai, tunda école ce wadda ake cema semi privé, tana ɗauka wanda ba su biyan komi, suna ake cema boursier, da kuma wanda privé. To boursier kin ne su ne nan sun kai jarabawa. Kuma alhamdulillah mun gani an tsara komi da komi, gouverneur ya yi lancement, kuma yara kowa ya samu salle kin shi, ba a samu wani problème. To muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara ma wagga l'école daraja, ya zamanto école ce de référence, kuma kowace école ta biya ta privé ake cewa su yi kwaikwayo da wanga Maryama, tunda an ce da mutum ya shiga babu wani a ce a ku kawo kaza, ku kawo kaza, ku kawo kaza. Da mutum ya shiga nutsuwa yake samu. Kuma mun ga environnement duka, akwai itace, akwai komi da komi, akwai inda yara suke zama. Ba karatu ba kaɗai ne, in mutum ya shiga cikin nutsuwa lokacin dan shine kuka gani uwayen yara kowa yake ƙoƙarin ya samu. To muna fatan wanga a yi shi da kyau kuma a ida shi lamin lahiya.
Daga nasu waje, yara ƙanana, musamman ma iyan jandarmomi na wannan ƙasa ta mu ta Nijar, a wata cibiya da suka kafa da za ta tattara dukkanin yara iyan jandarmomi na wannan ƙasa, musamman domin gwagwarmayar haɗa kawunan su da kawo gudunmuwa kan ci gaban wannan ƙasa ta mu ta Nijar. Yaran ƙungiyar tasu da bata huce shekara 1 da rabi ba, a halin yanzu ƙungiyar na ci gaba da gudanar da ayyukanta na alkhairi, musamman ma domin su kasance abun nuni zuwa ga dukkanin yara. A ranar yau ina Asabar ne yaran suka jagoranci dasa icce, musamman ma a cikin makarantar koyar da aikin jandarma da ke nan babban birnin Yamai. Yaran sun yi amfani da ranar 3 ga watan Agusta, ranar da aka ware domin ranar dasa icce don yaƙi da gulguso da hamada. Akan haka ne yaran suka bayyana cewa sun yi hakan ne domin karɓar kiran shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, Janar Abdulrahman Tchiani. Yayin wato wannan dasa icce an samu halartar wakiltaccen wato babban kwamanda na jandarmomi na wannan ƙasa ta mu ta Nijar, cewa da Kanal Bubakar Alahi, da ya jagoranci dasa icce a hukumance zuwa ga wayannan yaran. A jawabinsa gaban manema labarai, Kanal Bubakar Alahi ya bayyana jin daɗinsa da sunansa da sunan babban kwamanda na jandarma na wannan ƙasa ta mu ta Nijar zuwa ga wayannan yaran da suka yi tunani na wato dasa icce a cikin wannan makaranta ta koyar da aikin jandarma, inda ya bayyana cewa ba shakka suna goyon bayan su 100% akan dukkanin manufofinsu na alkhairi, kuma a shirye suke domin su ƙarfafa musu domin bunƙasar da wannan cibiyar tasu da suka kafa da bata wuce shekara 1 da rabi ba. Inda Kanal Bubakar Alahi ya musu fata na alkhairi tare da fatan Allah Ubangiji ya sa wannan cibiyar tasu ta haifar da ɗa mai ido kan ci gaban wannan ƙasa tamu ta Nijar. Inda daga bisani abokan aikin mu suka yi hira da ɗaya daga cikin waɗanda suka halarci wannan zaman taron, ga abin da suke cewa.
Yau École de la Gendarmerie mun zo shibka itace. Shibka itacen da muka zo ko Réseau des Enfants des Gendarmes shine gaban shi. Réseau des Enfants des Gendarmes abun gane da tawaga ce da ta kumshi ɗiyan gendarmomi duka. Gendarme à la retraite da gendarme en fonction duka suna ciki. Donc muna ta activité. Donc ba activité mu na farin ba ne wannan. Mun taɓa tayya mun yi shibka itace cikin camp supérieur de la gendarmerie. Mun taɓa taya mun yi taimako lokacin da aka yi inondation Maradi. Don ka activité kala-kala muna yi. Yau ga munan camp kin gendarmerie, wajen École de la Gendarmerie, don mu shibka itace. Muna godiya ga directeur kin gendarmerie da ya zo ya kama muna da shi da tawagar shi duka. Muna godiya da gendarmomin da suka zo suka kama muna. Kun san icce, inda duk icce yake lahiya tana nan. Don muna fata ga Ubangiji, yanda directeur kin gendarmerie ya ce sun ɗauki alkawali da itacen ga da muka shibka, itace ne da za su kula da su har su girma.
Idan mun shi a jihar Damagaram, inda haɗaɗɗiyar ƙungiyar tanta mutane masu fama da lalura, musamman ma a fuskar jihar Damagaram, suka shirya wata kasuwar baje koli zuwa ga mata 90 da aka koya masanar aikin hannu domin dogaro da kansu. Wayannan matan kowace ta kawo irin kayayyakin da take yi a hannunta, musamman ma domin wato bayyana su zuwa ga al'umma da kuma yin kira zuwa ga dukkanin al'umma, musamman na jihar Damagaram da suka halarci wannan kasuwar baje koli, da su sai wayannan kayayyakin domin ƙarfafa ma wayannan matan. Abokan aikin mu na jihar Damagaram sun aiko mana da ƙarin bayani, musamman ma a cikin wannan rahoto na Hadiza Yakuba da Lawali Usaini.
Albarkacin rana ta ƙasa ta masu nakasa, haɗaɗɗiyar ƙungiyar masu nakasa ta jihar Damagaram tare da abokan hulɗarta ta shirya kasuwar baza koli ta kayayyaki na noman rani, musamman ma wa'inda mata na kominikin Ƙwaya, Ishirnawa da Hamdara suka sarrafa. Mai kula da kai koke na masu nakasa, Mamman Abdullahi, ya ƙara mana haske dangance da wannan baza koli.
Projet Karadi wanda yana cikin kwaminikin Ishirnawa da Ƙwaya da Hamdara, mace 19 masu na ƙasa aka samu aka kawo ma tallahi bisa harkar garake da bisa harkar safara kayan garake. To shine muka ga wannan ƙoƙarin da suka yi ya kyauta a ce a zo jama'a ta san da irin ƙoƙarin da suke, abin da suka yi. Dalilin da ya sa yau muka tsara kamar baje koli na waɗannan kayayyakin wanda su mutane mata masu na ƙasa musamman suke safarawa a cikin wannan gundumomin guda uku. Yau alhamdulillahi muna iya cewa al'umma ta yaba, tunda aka buɗe mutane kawai zawa suke ana ta sayan kaya.
A cikin jawabin da suka yi, jagoran na Projet Kradido Bulama Abari da shugaban haɗaɗɗiyar ƙungiyar ta masu nakasa na jihar Damagaram, Mamman Alasan, da magatakarda na jihar Damagaram, Burema Musi Muhammadu, sun tofa albarkacin bakinsu dangane da ita wannan kasuwa ta baza koli.
Mutane ne masu jin ciwon kansu, mutane ne masu kama aiki sosai. Duk wa'anda suke aikata irin wannan mugan halaye kamar irin su bara, mun san ba masu nakasa, mutane ne da ba su son aiki.
Tunda shugaban kasa da kanshi ya ce mu kama kanmu da kanmu, mu dogara da kanmu, kuma wannan sako ne muka tura ma jama'a da mu ma nakasassu mun zo mun hada mun kawo gudunmuwanmu a ci gaban kasa. Me ci gaban kasa? Ka yi ƙarfin abinci. In kai ƙarfin abinci, ka yi ƙarfin kanka, kuma ka yi ƙarfin abin da zaka je ka nema a wajen wani. Shine muka ce mu ma mu zo mu baza koli a san abin da muke yi.
Daga nasu ɓangare, masu baza kolin da masu sayan kowa na murmushi.
A sai dan kuli, a sai diga digi, a sai zogale, a sai mai. Kowa da abin da yake so a rayuwar shi saya. Jin daɗin abin da suka tsaida mu a ƙasar mu kan mu je mu bara. Muna jin daɗi, muna godiya 100%.
Ana zuwa ana saye, muna jin daɗi, muna ƙara jin daɗi. Ko ina an san da mu, ana zuwa ana saye, shine jin daɗin mu.
Yau na zo na sayi, na sayi rogo, na sayi malahiya, na sayi diga-digai, kai komi ma zan ce na saya. Da zo da ni dan in gani ne tsigumi, amma kuma sai na ga abin yayi kyau, vraiment abin ya burge ni. Ya kamata a kama musu.
Nakasassu suna da ƙoƙari, gashi yanzu sun zo sun buɗe kasuwar baje koli, kowa yana zauwa kuma kana samun abin da kake so ka saya daidai gwargwado, ka je ka biya bukatunka na iyali. Muna fatan duk wani mai nakasa ya ɗauki wannan misali akan wayannan bayan Allah.
Mu bayyana muku da cewa a ƙarshe an yi amfani da wannan dama don ba da takardun yabo ga wakiltattun hukuma guda uku na wa'innan da'irori, Ishirnawa, Hamdara da Ƙwaya, da wakilin nan na Projet Kradido, sannan da jagoran gidan rediyon jihar Damagaram, bisa irin ƙoƙarin da suke yi don kama ma wa'innan bayan Allah. Cikin farin ciki da murna ne aka kawo ƙarshen ita wannan kasuwa ta baza koli.
Har yanzu a jihar Damagaram, inda daga nasu waje haɗaɗɗiyar ƙungiyar mutane masu fama da lalura fuskar jihar Damagaram suka shirya karatu na Alkur'ani mai girma gami da kunuti domin roƙo Allah maɗaukacin sarki da ya ƙara tabbatar da aminci da arziki da wadata da kwanciyar hankali a cikin wannan ƙasa tamu ta Nijar. Wannan aiki na alkhairi da wato mutane masu fama da lalura suka shirya, sun yi shi ne bisa jagorancin gimbiyar mutane masu fama da lalura, wato Hajiya Falmata Zen. Hajiya Falmata Zen ta ɗauki aniyar ganin cewa za ta taimaka musu a ko da yaushe domin ganin cewa ta taimaka don gyaran gobenta wajen Allah maɗaukacin sarki. Abokan aikin mu na jihar Damagaram, Hadiza Yakuba da Lawali Usaini, na daga cikin waɗanda suka halarci wannan karatu na Alkur'ani mai girma. Ga rahoton da suka aiko muna.
Domin amsa goron gayyata na magabatan ƙasar nan na lumka yin addu'o'i, haɗaɗɗiyar ƙungiyar masu nakasa na jihar Damagaram, albarkacin shagulgullar rana ta ƙasa ta masu nakasa, suka ga ya dace su shirya karatu na Alkur'ani tare da yin sallah ta alkunutu don ƙasarmu ta zamna lahiya. Abdullahi Musa Bita, mamba na cikin ƙungiyar, ga abin da yake cewa.
To dangance da haka ne kuma da yanayi na ƙasarmu da alƙiblar ta ɗauka, to shine mu kuma haɗaɗɗiyar ƙungiya muka ce to bari mu haɗu ga baki ɗaya mu zo nan masallacin mai martaba sarkin Damagaram, ma'ana masallaci na farko na Juma'a Damagaram. Muka ce nan za mu zo kuma a ƙarƙashin mai martaba sarkin Damagaram da magatakarda na gwamnan jiha, mu tattara al'umma ga baki ɗaya, kwanmu da kwarkwatanmu, da masu lahiya da masu buƙata ta musamman, mu yi addu'a saboda Allah ba mu zaman lahiya cikin ƙasarmu, Allah ba mu albarka, Allah ba mu damuna mai albarka. Kuma kaga cikin iko Allah mu ce alhamdulillah, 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 Allah mu sha addu'a mu, saboda kaga ana ƙariya kuma Allah ya sauko mana ni'ima.
Magatakarda na jihar Damagaram Burema Musi Muhammadu, da sunan magabata na wannan ƙasa tamu, ya jinjina ma wannan haɗaɗɗiyar ƙungiyar ta masu nakasa. Daga nashi waje, Sultan na Damagaram Abubakar Sanda Umaru ya fara da cewa.
Sai mu karawa jama'a godiya. Yanzu dai gashi nakasassu ne suka shirya wannan sallah da wannan alkunutu da aka yi. Kun gani, aka diba ƙoƙari kowa yana yin nashi, kuma a ci gaba kal a gaji, don ƙasar mu tana buƙatar addu'a. Ita ce take zaune da mu, ita ce maganin dukkan bakin tashin hankali. Muna kuma fatan a ci gaba da yi, kuma muna fatan Allah ya kare ƙasar mu, ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali.
Albarkacin wannan haɗuwa, ƙungiyar guragu ta ƙasa ta ba da beluna guda biyar ga mabukata, musamman ma guragu wanda za su yi amfani da su. A ƙarshe an yi addu'a ga ƙasarmu da kuma ƙasashe na AES na Allah ya kawo shimfiɗuwar kwanciyar hankali da zaman lahiya mai ɗorewa. Albarkacin haka aka samu kasancewar gimbiya ta masu nakasa Hajiya Falmata Zen, wanda ta yi amfani da wannan dama na ƙara musu ƙarfin gwiwa domin su lumka kuzari ta hanyar irin wannan haɗuwa, wanda a yau ƙasarmu take da buƙata cikin gwagwarmayar da hukumominta ke yi ba dare ba rana wajen jajircewa ta neman zaman lahiya. Albarkacin wannan haɗuwa, gimbiyar ta mutane masu nakasa ta yi amfani da wannan dama inda ta ba su wata gudunmuwa su da malaman da suka halarci wajen wannan addu'a.
Har yanzu a jihar Damagaram, inda ake ci gaba da gudanar da karatu na Alkur'ani mai girma domin roƙo Allah madaukakin sarki da ya ƙara tabbatar da aminci da tsaro da arziki da wadata a cikin wannan ƙasa ta mu ta Nijar. Ga Kasim Mutari.
Ƙara tabbatar da kwanciyar hankali cikin haɗin kai da fahimtar juna, wannan yana daga cikin musabbabin shirya wato wannan addu'a ta roƙon Allah maɗaukakin sarki da al'ummar wato commune ɗin Taketa suka shirya a shekaran jiya. Babu shakka wannan yana daga cikin irin ɗanbin ƙoƙarin da al'ummar wato wannan yanki ke ci gaba da kawowa don ƙara kawo goyon baya ga hukumomi na ƙasar nan tamu cikin koko da suke don neman 'yancin ƙasarmu da neman wannan sabon lumfashi ga jamhuriyar Niger, wato sha'anin refondation. Wannan kuma a sahun gaba shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Général d'Armée Abdourahamane Tiani da firaministan ƙasarmu Ali Muhammad Lamine Zeine, ministan kuɗi da kuma wato tattalin arziki. A saboda haka ma wato al'ummar wannan yanki tubarkalla suka yi ca a wannan babban masallaci na garin Taketa domin tafiyar da wannan addu'a da kuma wannan sha'ani na roƙon Allah domin ƙasar nan tamu ta samu ci gaba kuma a samu ƙarin kwanciyar hankali ta kowane fanni. Lokacin da yake jawabi gaban tururuwar al'ummar da suka haɗu don tafiyar da wannan addu'a, wakiltaccen hukuma na ɗairar commune ɗin Taketa Abubakar Na Allah sai ka da baki ya ce.
Abin da muke so, ci gaba da jan ƙoƙarin nan, a riƙa yi ma magabata addu'a, wannan nuhi nasu na alheri Allah Ubangiji ya cika musu, shine fatan.
Daga nashi wajen, préfet na département ɗin Taketa Abdu Isyaku shi ma ya nuna jin daɗin shi da murnar shi kamar haka.
Addu'o'in da ake yi da salloli da saukar Qur'ani ba dare ba rana, ina tsakanin mu da ku sai godiya. In isar da gaisuwa shugaban ƙasa Général d'Armée Abdourahamane Tiani da Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine bisa ga wannan ƙoƙari kuna yi na ba dare ba rana. Suna labari, suna ji, suna gani da abin da ake yi. Kenan a ci gaba ga a gaji.
Daga nashi wajen, mai martaba chef de canton na Garagumsa Mayana Ahmadu Rufai Ya kawo safifiyar guda ga dukkan waɗanda Allah sa su kawo tasu gudunmuwa domin shirya irin wannan addu'a wadda ba yau ba jiya ba a karkarar Taketa aka saka a sahun gaba. Sannan ya kawo safifiyar guda ga magabata na ƙasar nan tamu. Mu sanar da ku albarkacin dai wato wannan addu'a, al'ummar Taketa ga baki ɗaya da su kasance gurin wannan aiki na Allah sun yi fatan Allah madaukakin sarki ya ƙara taimaka ma magabatan ƙasar nan tamu cikin kokowa da suke don ƙara tabbatar da cikakken 'yanci da samun ci gaba a jamhuriyar Nijar baki ɗaya.
To madalla masu kallon sauraron mu gaba ɗaya, abin da ya sauwaka kenan a cikin shirinmu na yau ina Asabar, sai kuma gobe Lahadi da yarda Allah zan sake dawowa tare da ku ɗauke da wasu sabbin labarai fula amma.